Ya ce me?
وأزواج مطهرة.
Allah ya ce wa azwajun, sannan a cikin aljanna Allah zai ba su wasu mata mudahhara, tsarkaka, inji Allah madaukakin sarki. Me yasa ake kira matan aljanna da azwajun mutahhara? Saboda ba sa jinin haila, ba sa jinin biki, ba sa jinin istihada, ba sa haihuwa, ba sa fitsari, ba sa bayan gida, ba sa kaki, ba sa face majina, ba sa tambayar kuɗin kitso, ba tambayar kuɗin data, ba tambayar kuɗin anko, ba sa yaji, ba sa hararar miji, ba sa masa kallon hadarin kaza, ba sa dukunkuno, ba sa, ba sa, ba sa. Dan aljanna in zai yi ado, fuskar matarsa zai kalla. Hadisi ne.
Allahu akbar.
Me zai kalla? Saboda tsabar kyan fuskar matarsa, kamar madubi, in ya kalle ta sai ga fuskarsa a jikin fuskarsa, ya daidaita hularsa ta ce masa bisalam. Ni na san matarka ko jikin ƙwallon tarki ta tsaya, ba za ka ga fuskarka a fuskarsa ba. Matar aljanna, kun san ruwan teku gishiri ne da shi baya shawuwa. Da matar aljanna za ta tofa yawun bakinta a ciki, saboda gardin yawun bakinta ruwan tekun zai koma garari ya garwa dura a roba a sha. Matar aljanna ke. Matar aljanna saboda kyanta, in ka kalle ta kana ganin yadda jini ke gudana a jikinta, her blood circulatory system. Matar aljanna, je ka karanta Hadil Arwah na Allama Ibn al-Qayyim. Annabi ya ce wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Dan kwali da matar aljanna ke daurawa a kanta, gyalan da take daurawa a kanta, manzon Allah ya ce da za a sai da duniya da abin da ke ciki ba zai iya sayan dan kwalin matar aljanna ba. Da dan kwalin da kan wanda ya fi tsada? Ba ku an samu ba. Idan duniya da abin da ke ciki ba za su iya sayan dan kwalin ba, za su iya sayan kan? Za su sayi goshin? Za su sayi hancin? Za su sayi bakin? Za su sayi haɓar? Za su sayi wuyan? Za su Allah ka gafarta mana.
Amin.
Yar uwa, yi haƙuri. Za ki ce ta yau kuma an ɗauko matan aljanna, mu an sanya mu a kwana. Ba wata ce matar aljannar ba, ke ce matar aljanna. Ba wata ce matar aljanna ba, ke ce matar aljanna in Allah ya yarda. Matar da ta bi Allah a duniya, in ta je lahira ita ce matar aljanna. Iya kawai za a mata kwaskwari ma, a ɗan mata fadal bitin, a sake mata sabon fenti, ita zama matar aljanna.
Na'am.
Duk 'yan matan da ke aljanna kuma a ƙarƙashin mulkin ta suke.
'Yan mata, wato budurwai ne, ba zawarawa ba, ba kuma tsofi ba. Bayan da muka ƙirƙire su ƙirƙira, muka tattale su tattala, muka halicce su halitta, muka ƙirƙiro su ƙirƙirowa, sai kuma muka sanya su 'yan mata, ba zawarawa ba, ba kuma tsofi ba. Urban ay mutahabbibatun li azwajihinna, haka malamai suka fassara, wato ababen soyuwa ne ga mazajensu. Mazajensu suna son su, su ma suna son mazajensu. Ma'ana ba kamar irin na nan duniya waɗanda za ka samu ka auro mata ma kai baka san ma ba ta son ka ba. Ina fata an fahimta. Te ta gasa ma aya a hannu, billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ka ɗauka tana son ka, ahe ba son ka take ba. To su na aljanna wato mutahabbibatin li azwajihinna, mutahabbibatun li azwajihinna. Atraba, tsarar juna. Wasu ruwaya an ce shekarunsu 25 biyar, wasu suka ce shekararsu 18 takwas, an gane? Wasu suka ce shekarunsu 32. To koma dai ya ne dai, mu dai Allah ya ce mana atraba, tsarar juna kawai. Ma'ana ba manya ba ne, kuma ba wai an yi su wance tafi wance ba da ka ce ka fi son matan wani akan naka. A'a, kai idan ka kalli matarka sai kaga duk aljanna babu kamar ta gaba ɗaya. Shine urban atraba. An gane magana da kyau ko? To shine malamai suka ce wato ki ya ce urban ay mutahabbibatun li azwajihinna bil halawati waz zarafati wal malahati.
Wato suna da abin soyuwa a gurin mazajensu wajen daɗin mu'amala da zamantakewa da kuma kwanciya. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce ya'ani mutahabbibatun li azwajihinna, wato lam tara alam tara ila naqati ad-dabi'a ko ad-dabi'a hiya kadhalika. Wakila wasu malamai suka ce al-awashiqu, wato masu iya soyayya ne, sun iya soyayya, wato sun iya soyayya ga li azwajihinna, ga mazajensu. Wa azwajuhunna lahunna ashiquna, su ma kuma mazajen suna son su, suna musu soyayya da ainihin wato lobayya, ana holewa, ana morewa. An gane ko? Wakila hiya husnu ta menene?
Taba'uli.
Taba'uli, wato sun iya kwalliya da gwalangwatso da ainihin wato taku mai kyau wajen nuna ainihin wato zamantakewa da kuma iya riƙon ɗa namiji. To shi ne ma'ana urban. Atraba ƙila ya'ani fi sinnin wahidin 33 sana. Kaji ko? Wato suna nan shekarunsu ɗaya, kowace shekararta 33. Wato su ba su tsufa ba, su kuma ba su yara ƙanana yadda namiji ba zai ji daɗin mu'amala da su ba. An gane? Sun wuce ƙananan yara fici-fici, su kuma ba su kai tsarar tsufa da girma da manyantaka ba. 33. To wasu malamai suka ce haka. Wakila atraba a almustawiyatu, ana nufin wato waɗanda suke tsarar juna, ba wacce tafi wata girma ko tafi wata faɗi ko tafi wata haske ko tafi wata kaza. Kai dai naka kana ganin su sun fi na kowa a cikin aljanna, shi ma nashi yana ganin su sun fi na kowa a cikin aljanna, ni ma nawa ina ganin su sun fi na kowa a cikin aljanna. A to kai in ce kai in ce shi, kuma ni ban ce ni ba. A to me aka yi kenan? Ai tafsiri bai yi ba ala ramma. Ina tafsiri yayi? Duk in ce kai in ce shi, ni ban ce ni ba. Aljanna fa ake magana fa. Yawwa, ni ma nawa. Yawwa, eh, na ala ramma ma insha Allah ta'ala. An gane magana da kyau ko? Yawwa. To don haka kowa yana ganin nasa ya fi na kowa. Haka Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato abin nan.
Lahum fiha azwajun mutahhara, sannan kuma suna da mataye waɗanda suke tsarkaka. Abul Aliya ya ce abin da ake nufi da mataye tsarkaka, ma'ana tsarkaka daga yawu ko majina, tsarkaka daga jinin biki, tsarkaka daga irin abin da ke zake wa ɗan adam a nan gidan duniya na dangin kazanta. Matan aljanna duk babu wannan ke. Kowace za ka samu tsarkakkiya ce da ke babu da kika sarri, ba ta buƙatar sai ta yi wanka wai domin taimaka ado, a yadda Allah ya halicce ta a haka. Shine lahum fiha azwajun mutahhara. Wani malamai, waɗansu malaman kamar Abdullahi da Abbas ko Mujahid ya ƙara da bayanin cewa bayan haka tsarkaka min al-adha wal ithm, wato tattare su babu wani kazanta, sannan ba za ka ji wani mummunan magana ba tattare da su. Wato Allah ya ba su tsarkin jiki, ya ba su tsarki na ɗabi'a. Dan wata a duniya za ka tana da kyau ta fuskar ganin ido, amma kuma ta hanyar halifa ba ta da hali na gari. To shi ko ɗan adam kyansa yana cika ne guda biyu, ga kyan jiki ga kyan hali. In ya kasance kyan jiki kaɗai ba kyan hali baya wadatarwa, kyan hali kaɗai kuma ba kyan jiki, to shi ma dai bai kai dai da ɗan adam ke buƙatar samu, sai an samu duka gaba ɗaya, ko ba haka ba? To amma cikin kyawun guda biyu wanda ya bi kyan hali ko kowa zai iya faɗin haka, amma sai ya tashi neman aure za a gani. Amma wajen faɗa da daɗin faɗa a baka, kuma haka ne kyan hali ce bi, domin kyau na halitta mace tana maka kwarjini ne kafin ta zo gidanka. In ta zo gidanka duk kyawun halittar ta kuma ba zai maka kwarjini ba, sai kuma in kyawun halittar ne zai fi. Ina fata an fahimta. Wani tun daga menene shahar al-asr shikenan ya riga ya daina ganin kyanta, ma'ana daga riga an wuce honeymoon ɗin nan shikenan ya riga ya daina ganin kyanta. To amma kyawun hali shine abin da ya kamata mata su bi da wannan, ko matan aljanna suka taɗe ta dan siffofin da Allah ya ba su ba kyawun halitta, hurun inin ka amsalin lu'lu'il makanun jazaa'u bima kanu ya'malun lam yatbiqunna insun qablahum wala jan. Kuma sai aka siffanta su da cewa qasiratu tarfi ne su, qasiratu tarfihinna qasiratu tarfi lam yatbiqunna insun qablahum wala jan. Qasiratu tarfi wanda idan su na rantsa ba sa kallon kowa sai mijin. Kaga kyan hali ne. Sannan ba ta yin wata mummunan magana ga mijinta sai da daɗin magana. Kaga duk wannan kyan hali ne. Walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun, kuma suna masu dawwama a cikin ta, wato ana nufin su ɗan aljanna suna masu dawwama a cikin ta.
Irin yadda aka kyautata matan ciki, haka su ma mazan za a yi musu ado, domin yadda muke a duniyar nan ba haka za a kwashe maje a zuba cikin aljanna. In mun yi haka, ita yar aljanna kuma ai bata more ba. Sai an sake halittar mutum, an sake tsarin sa. Shi yasa manzo Allah bai na cikin hadisin Bukhari da Muslim ya ce awwalu zumtin talidul jannata suratuhum ala suratul qamar laylatul badr. Ayarin farko da za su shiga aljanna, siffar su za ga kamar wata daren 14, haske domin ban sha'awa. Ko da ko mutum a nan gidan duniya halittarsa baki ne, amma a can gurin za a tashe shi fari. Sannan kuma la yafsukuna wa la yatamakhatuna wa la yataqawwatuna, aniyatuhum fiha az-zahab, amshatuhum min az-zahab wal fidda, wa majamiruhum al-ulwa wa rizquhum al-misk, wa likulli wahidin minhum zawjatani yura mukhu sawqihima wa suqihima min wara'i al-lahmi min al-qudus ila akhir al-hadith. Wato ga kyawun halitta da Allah zai ba mutum, sannan ga ado da Allah zai ba mutum, sannan duk abin da kake yi a nan gidan duniya, mutum na bukatuwa zuwa gaban ɗaki, aljanna babu wannan. Allah zai ɗauke maka wannan larurorin, dan larura ce wannan zuwa ban ɗaki, larura ce. Allah zai cire wa ɗan adam, babu yawo, babu majina, babu warin hamata, ba kaza ba kaza, ba warin baki, kowa an gyaggyara shi, haka za ki ga shi aljanna. Dai yadda suke haka za a yi musu mazajen su ma haka. Kuma in wata mace ce ita ma a nan gidan duniya, a za a shigar da ita aljanna, ita ma sai an gyara ta da bayar kiyo dai, idan haka ba za ta yi mashin da yan cikin aljanna. Ita ma sai a gyara. Inna an sha'ana hunna in sha'at faj'alna hunna abkaran urban atraban li ashabil. Dukkan wannan abin da yake nuna wa ƴan uwa shine gidan dawwama, wanda idan an shiga babu tsufa, babu mutuwa. Mutane kuma bisa kansu ɗaya, mazaje kowa kamar annabi Adam wajen tsawo, tsoluhu 60 zira'a, haka hadisi ya tabbatar. Babu gajere, babu wani abin nan da ba wanda za a ce dogon sa yayi yawa, ba wanda za a ce dan gajere ne, ballantana wada, babu wada aljanna. Mutane kansu ɗaya, gwanin ban sha'awa da rausaya, gwanin ban sha'awa, kowa haka. To abinda wannan ke nunawa, sai mu yi amfani da damar mu don mu dace da wannan gida. Kun san dai aljanna ba addu'a ba ce, aljanna ko ba dogon tasbaha ba ce ba. Al-iman wal amal salih, imani da aiki da gari. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Innal ladzina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Sai imani, sai aiki da kyakkyawan fata yana da kyau, amma lalle ya kasance an gina kyakkyawan fata ne bisa ga imani da aiki.
So ka san a gidan aljanna ba auren ba ƙarshe wuta, auren maneji, auren haka Allah ya kaddara. Aljanna ba haka ko ba haka ba? Tunda anan duniya ai aka ta kan kama ka auro ta haka dai, to ba haka ka shirya ba dai, ko ba yin haka? Ga wadda kake so sai Allah bai kaddara ba, sai Allah ka wata dai wani junjun hali dai kace to shikenan kawai aka dai daure aka yi. Ko kuma ita ma ta rasa wanda ke so haka nan dai ta same ka dai ta ce to barin maneji da wannan, ko kun fahimta? A'a, ba haka. Aljanna gidanta akwai soyayya. Shi yasa Allah ce urban atraban, su matan aljanna muhabbibatun ila azwajina, abin ƙauna ne a wajen mazajen su, wato mazajen suna bala'in son su. Kun fahimta? Atraban, sannan kuma ga su warin juna, 'yan mata ne zarga sana, ba tsufa kuma. Wannan sai gidan aljanna. Kun gama da suka ce kaga ikon Allah, sai aka ce muhabbibatun ila azwajihinna, domin mace daga cin sa'adata a duniya da lahira shine a ce ana santa. Ko ku lura? Ai ko masifa mace kace kana santa kuma dole sai ta dan sauka dai, ko za ta yi barazana, ta tsaki, ta wane, ta murguda baki dai, oho dai akwai wani dan abu dai dan soke ta a zuci. Ina fata mun ji wani abu. Yawwa, to ita mace so ta ce ana santa, ko ekka ce ƴaƴa ka ringa kana son su, ba kana so soyayya, kaga yaro zai ce babana bai so na, ko kuma babana shi bai ma damu da ni ba. A'a, suna son su mata a ɗabi'a ta su, anu ana so, ana son su a ɗabi'arsa, suna son anu ana ji da su. Ina fatan fahimci wannan abu. A ɗabi'arsu kuma suna son a yi masa hidima. Ko kun gano wani abu? Da haka ustazu sai ka ringa hidima, ko ba haka ba? Kaka je taɗi kawai ka ta yarinya hadisi malam, ta ce ba ta ka ce ba ta da imani. Kai, Allah kyauta malam. Kai da ba an cuci mutane malam, wani lokacin wani karatun ko an ba mu karatu ba a fassara yadda kamata ba malam.
Kawai Allah dai kyauta malam. Kawai ka je ka ce ka ta mata hadisi, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ai ba wa'azi ka zo yi ba malam. In wa'azi ka je masallaci ko ba ka ba? Yawwa, a'a, to dan hidima haka ɗin nan dan shi sa kaga iyayen mu a da ko zance zaka je. Ina dattawa, haka ake zuwa zance? Kun san ma'anar zance ai ko? Taɗi. Ai sai an ɗan baka kuɗin zance, baban ka zai ce to kana da abin baron ka ce baba dai ba, sai ya shiga a daka ya ɗebo ce to gashi. Yawwa, shi ma ɗan aikin a kira ta ɗin. Ana kiran wance, to shi ma ɗan aikin fa sai an bashi nashi shi ma. Haka ake yada. Yauwa, duk ka je juma'an nan ko san da kasa za ka je ka ɗan an gama zance kuma za ka ɗan ɗauka ka aje, ita kuma ba ta ansa ba, sai dai ka aje a ƙasa. Kaga lokacin akwai kunya, akwai rayuwa mai kyau a rayuwa kenan. Kuma mita 15 tsakaninka da ita, ana ɗan magana haka tana kakkau da kai dai haka. Ina ba ta fahimci abin, ana ɗan kakkau da kai haka. A yanzu ka je taɗi wajen yariya ma in kana nesa zai ce wannan fa ba ƙauye ne, ba zai iya ba wallahi. Ko ba haka ba? Wannan kawai abin nan haba da Allah zai ka kira ce ai ba ta nan, tana gidan kuma. Allah da shi kyauta. To su daga cikin ɗabi'a ‘'ya'ya mata ku sani suna son hidima. Don haka in kana son ka zauna gidanka lafiyan Allah wadata ka, ka ringa hidima. Ina fatan fahimta. Kana neman aure to ka ringa hidiman ba ka za ka saka. Eh, ka ɗiba ka bayar, ka kai wannan, kai wannan, kai wannan ya usazu. Kaga dole ka nemi kuɗi kenan. Da wallahi ba ruwansu da hadisan da ka tara. Hadda da kai da ba ruwansu. Wannan za ta ci ne idan akwai Zainabu Abu naira ba. Aiwa ta an fahimci wani abu. Allah ya samu dace. Shi sa idan mutum bai fahimci nature na mata ba, za ku yi ta samun rikici da su. A ta samun rikici. Ina fatan fahimta. Musamman halin da ake ciki ɗin yanzu. Allah dai samu dace.